الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci da aka yalwata shi, aka buɗe shi, aka faɗaɗa shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana jagora cikin abin da za mu faɗi, ya sa harshen mu ya faɗi daidai. Ubangiji ka raba mu da fisga irin ta shaiɗan. Sannan muna farin ciki da ganin yadda aka ƙawata masallacin kuma aka faɗaɗa shi. Kwanan baya can na taɓa zuwa, ko shekara zan iya cewa ko ma fiye da shekara watakila, lokacin masallacin a tsuke yake, amma yanzu an wasa'a shi, wanda duk ya saka taimakonsa ko da shawararsa ko da kuɗinsa ko da ƙarfinsa, muna fatan Allah ya mishi sakamako da gidan aljanna. Na uku, godiya muke saboda an tuna da mu wato a cikin wannan harka ɗin, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu zo mu yi musharaka cikin wannan aiki ɗin saboda wannan alheri ɗin da yake ciki. Allah malam ubani ne, Allah ya ƙara. Babu shakka wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske, kasancewar ɗakin Allah mutane sun gyara shi, sun ƙawata shi. Muna muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Kada in manta idan an tashi, na ga wannan gurin kaman babu Alƙur'ani a cikin durowa ne ko kobet ne za a kira shi, ko ba dai menene dai, wani abun ajiye littafi ne ko? Kuma ina ga kamar akwai masu karanta Qur'ani a nan sosai. In wancan karan da na zo, wani da ya karatu kamar ba za mu tashi ba saboda yadda yake rera Alƙur'ani. Zan kawo Alƙur'anai kamar guda 10 domin masu karatu su karanta waɗanda suke da ƙarfafan idanu, kuma zan kawo manya-manya guda 5 na waɗanda suke da raunin idanu waɗanda sun fara kama hanya. Kamar ni yanzu na in ba da glass ba ba zan iya karatu ba, kaga mun fara kama hanya. So doctor, ina ganin in an tashi, saboda kada manta ne dan zan iya mantawa in an tashi kawai na yi gaba. To amma tun da na faɗa na san za a bibiye ni sai an karɓa. Ko yawa, ko dokta ka haɗa ni da wani kar ma ya kwana sai na ba da su.
Ko kuma gobe a karɓa. Ɗayan biyu dai zai faru, amma dai zan ba da kofi 15 kenan domin abin nan insha Allah. To abu na farko shine wajibuna nahwal masjid ko masajid wa huquqiha alaina. Wato abin da za mu duba shine wajibinmu dangane da masallaci da kuma haƙƙoƙin masallaci, ko kuma mu ce ladubba na masallaci waɗanda ya zama wajibi a kan musulmai su kula da shi. Abu na farko za mu faɗi matsayin masallaci ɗin. Cikin abin da muka ciro muka rubuta shine shi dai masallaci shi'ar ne na bayin Allah, ko kuma shi'arul hayati na fil mujtama'ul Islami. Ma'ana masallaci ya kasance bai gushe ba shine wata alama wanda take nuna wato ibada na musulmai, al'ummar musulmai, yadda masallaci aka ɗauke shi da yadda ƙawatuwarsa take, wannan shi yake nuna cewa lalle musulmai sun damu da ibadarsu. Yadda ka ga masallaci an ƙawata shi, an gyara shi, wannan yana nuna shi'ar abin da musulman waɗannan da suke sallah a gurin, yana nuna cewa waɗannan mutane sun damu da ibadarsu. Domin wannan gurin yanzu da yawa ya fi ɗakunan mutane, wanda kuma da can baya galibi gurin kwanan mutane ya fi masallaci kyau. Amma a yanzu yana nuna shi'ar yadda mutane suke jin gurin ibadarsu yana da girma da ƙima, su gyara shi, su ƙawata shi. Da in an ce maka masallaci za a iya sa masa AC, mamaki ma mutane suke, sai sun je irin ƙasar Makka sun dawo, a mamaki masallaci da AC. Saboda ana ganin shi kan kamar dama gidan zafi ne, kamar wani kurkuku ne haka, kowa dai ya shiga ya haɗa zufarsa ya tafi. Su kuma suna da tunanin cewa dukkan abin da zai baka nutsuwa ya kwantar maka da hankali, ka samu alaƙar ganawa da Ubangiji, za a tanade shi a masallaci in dai ba shagaltarwa zai ba. Don haka za ka ga masallaci da fankoki, za ka ga masallaci da manya-manyan AC, za ka ga masallaci da manya-manyan fridge, za ka ga masallaci da kayan ruwa a cikin fridge an ajiye, saboda in kai karatun Ƙur'ani ka gaji ka sha ruwa. Haka suke su masallatan su ɗirka ɗirkan fridge ake ajiyewa, da ruwan sanyi da ruwan da ba na sanyi ba sai wanda ka zaɓa. Wannan yana nuna yadda mutane suka riƙi masallaci da kuma yadda suke ba shi muhimmanci. Malamai suka ce bayan wannan fa huwal madrasatul ula, masallaci shine makaranta ta farko a cikin rayuwar al'ummar musulmai. Idan aka yi wasa da masallaci, to an yi wasa da makaranta ta farko. Saboda idan ka cire uwa da uba, to yara da za su zo masallaci kusan suna biyo iyayensu ne su zo. Masallaci shine manba'ur rahma, inda rahama take bubbugowa, nan ne maslahar al'umma. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance masallaci shine makaranta. Magabata suna cewa madarasa ce ta farko allati takharraja fiha as-sahabatu radiyallahu anhum, makarantar da aka kyankyasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mabiya da suka biyo baya duk masallaci ne ya kyankyasa su, irin su Imam Malik da ake ji, irin su Shafi, irin su manya-manya da suka zo marubuta, irin su Imam Bukhari da dai sauran dukkan waɗannan da kake ji, masallaci ne ya kyankyasa su. So mu muna wasa da harkar masallaci, domin masallaci su yake kyankyasa likita, yake kyankyasa injiniya, yake gyara aure, yake gyara siyasar mutane, yake gyara kasuwancin mutane.
Yake gyara zamantakewa na aure, yake sulhu tsakanin mutane. Masallaci yake jinyar jiki mai ciwo kuma yake jinyar jikin da baya ciwo. Ma'ana rashin lafiya iri biyu ne, akwai wanda kake neman likita, akwai wanda kuma ko ka je wajen likita ba zai iya komai ba, to sai masallaci ya shigo ya maka. In ka samu karaya ko ka samu ciwo ko jikinka yana raɗaɗi ko zazzaɓi ko wani abu, ka nemi likita. Amma idan kana da mugunta, kana da ƙyashi, kana da hasada, kana da haɗama, kana da babakere, kana da munafurci, kana da wasu munanan abubuwa, sai ka zo masallaci a wanke maka su, saboda a nan ne Alƙur'ani zai gyara maka zuciya bayan jikinka ya zamanto mai lafiya. Wannan shi yasa magabata suka ce shine madrasatul ula allati takharraja fiha as-sahabatu, wadda sahabban manzo Allah suka fito a ciki, kuma aka ba su certificate na ilimi, certificate na makarimul akhlaq, certificate na bauta ma Allah, certificate na tawadu'i, certificate na dukkan ɓangarorin rayuwa da ka sani sun fita da shi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana lahum kabirul athar fi jami'il majalat al-ilmiyya wad-da'awiyya wal-qada'iyya wal-adabiyya wa ghayriha. Saboda haka masallaci yana da asar, ma'ana yana da wani tasiri ko wani gurbi mai girman gaske a cikin harkar da ta shafi rayuwar sahabbai, dukkan majalatil ilmi, ɓangarorin ilimi, a'a rubuta alƙur'anin ne, tafsirinsa ne, rubuta hadisan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, rubuta tarihi ne, dukkan majalat yadda za a yi da'awa, dukkan majalat na al'ilmiya, masallaci ya ba da gudunmawa mai girman gaske a cikin sha'anin rayuwar magabata, a cikin rayuwar sahabbai, a cikin rayuwar tabi'ai. Hakanan kuma ya ba da majal babban gurbi akan da'awa, yadda za a kira mutane zuwa ga addini. Sahabbai sun koyi wannan a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abin da ya shafi qada'iyya, hukunci, duk a nan suka koya, dukkan waje jarima da uqubat da wasu hukunce-hukunce da suka shafi bashi, da suka shafi sha'anin kasuwanci, da suka shafi sha'anin wasu al'amura na ƙisas, dukka a nan suka koya, a nan kuma ake nuna musu yadda ake. Kuma hasali ma dukkan wasu al'amura da ba waɗannan ɓangarorin ba, masallaci ne ya ba da wannan gudumawa ɗin. Haka nan abin da ya shafi adabiyya, wato abin da ya shafi ladubba, ladubba na rayuwa, ladubba na ilimi, ladubba na magana, ladubba na cin abinci, ladubba na shiga mutane, ladubba na duk abubuwan da ka sani na ladabi, sahabbai sun koye shi a masallaci ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika anna al-masjida adda dawrahu wa qama bi risalatihi allati jaa min ajliha. Wato wannan shine masallaci wanda ya ba da gurbinsa, ya ba da irin gudumawarsa, ya kuma tsaya da saƙonsa, wadda dan shi ne ma za a iya cewa aka gina masallaci. Masallaci an gina shi saboda isar da saƙonsa zuwa ga al'umma. Falam yakun fi ahadi ko fi uhudil islam al-ula darus salat fahas. Al'amarin farko, al'amari na farko da aka fara, farkon alƙawura ko farkon zamani na musulunci da ya zo na farko-farko, kamar sallah ba ta da ɗaki saboda wasu dalilai. Amma lokacin da musulmai suka fara karɓar musulunci, babu masallaci da suke taruwa sai wani guri kamar yadda tarihi ya nuna, inda ake kira wai Darul Arqam. Nan ake zuwa ake karatu, nan ake zuwa ake munajat, nan ake zuwa ake ganawa. Bal kana ma'a zalika darul ijtima'i li kulli muslimin. Bayan wannan ne masallaci ya dawo matattara ce ga kowane irin musulmi, wa markazul irsalis saraya wal juyush, A nan ne manzo Allah yake yankewa idan za a tada wasu 'yan jama'a su tafi yaƙi, ko kuma ma in za a ƙulla ƙudurin yaƙi, duka masallaci ya zamanto wannan gurin ake abin nan ɗinsa. Bal ma ba haka ba, minhu yantaliqu du'at ila Allah. Daga nan ne aka fitar da duk wasu masu kira zuwa ga Allah. Har yanzu aka samu wasu jama'a suke bin baya, amma tushe duka daga masallaci ya taso. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da masallaci ya samar a wancan lokaci na farko. Za mu kalli ahammiyatul masjid, muhimmancin shi wato masallaci. Innal masjida fil islam lahu makanatun rafi'a wa qudusiyatin laysat li ghairi min al baqa. Masallaci ya kasance yana da matsayi maɗaukaki, yana da kuma mataki tsarkakakke, wadda matsayin masallaci kafin ka ga wani ya shigo ya zauna, to sai ya tsarkaku daga dukkan wani abu na najasa, daga jikinsa, daga tufafinsa, kamar yadda ake son zuciyarsa ta zamanto tsarkakekkiya. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, idza ra'aytumur rajula ya'wi fil masajid, idan kuka ga wani mutum yana tattaruwa a masallaci kullum yana zaune a masallaci, fashhadu lahu iman. Manzo Allah ce kuma sa shaidar imani. Duk wanda ka gan shi zaman sa yana yawa a masallaci, ku masa shaidar mutum ne mai imani, saboda tsarkin masallaci, saboda ɗaukakar masallaci. Ba ka ga wani ya zo kawai ya shiga ya zauna da najasa a jikinsa, shi karan kansa ko ba a gaya masa ba zai shigo ba, saboda kudusiyya ta masallaci, tsarki da masallaci yake da shi, wanda duk gurare a duniya babu gurin da ya kai masallaci tsarkakuwa. Duk guraren da ka sani, duk ɗakunanmu, har ofishin shugaban ƙasa bai kai masallaci ba tsarkakuwa, har ofishin gwamna, duk ba su kai wannan gurin tsarki ba a gurin Allah. Saboda me? Wa mimma yadullu ala zalika anna al-masajid, daga cikin abin da yake nuna cewa masallaci babban guri ne, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yayi magana daga hadisin Abu Huraira, yana cewa masallaci hiya khairu baqa'il ard wa ahabbuha ila Allah. Dukkan area a duniya, duk wani ɓangare da ka sani, ba gurin da ya kai shi alheri masallaci, ba wanda ya kai shi alheri, kuma babu inda ya fi soyuwa a wajen Allah kamar masallaci. Hadisin Abu Hurairah ya tabbatar da wannan. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Wato mafi soyuwar gari ko mafi soyuwar guri ko mafi soyuwar ƙasa a wajen Allah masajiduha, masallatanta. Duk garuruwa idan ka shiga, babu inda Allah ya fi so a mahallin guri sai masallaci, nan ne ya fi so. Wa abghadul bilad, gurin da kuma ya fi zama abun fushi wanda Allah ya fi ƙinsa shine aswaquha, kasuwannin mutane. To mai kasuwa kila ba zai ji daɗin wannan magana ba, to amma dai harkar ba ta ya ji daɗi ba ne, harkar ba kuma ta yana so ba ne, harka ce kawai ta a faɗa a matsayin manzon Allah ya faɗa. Akwai dalilai da yasa duk wanda ka gan shi a masallaci ya zauna, ko da alƙur'ani ko ba alƙur'ani a hannunsa, ko da carbinsa ko babu carbinsa, asali dai abin da aka sani in ya zauna al'asulu shine ibada ce ta zaunar da shi, ko da bacci ya kwashe shi. Saboda da wuya a ce maka ana kulle-kullen sharri a masallaci. Amma kasuwa akwai riba, akwai gishu, akwai ha'inci, Akwai zalunci, akwai cutar mutane, akwai 'yan karya jarin wani su karɓi kayansa su ƙi sayarwa, ai su ƙi bashi kuɗi bayan sun sayar. Akwai mamugunta, akwai matsafa, akwai masu hasada, duk a cikin kasuwa. To dan me ba za ta zama wurin sharri ba? Illa man rahim, sai waɗanda Allah ya musu rahama. Haka ne? Ko ba a cin riba a kasuwa? Sannan ba a gaure wani abu da wani abu don a yi gishi? Sannan ba a riƙe kayanka a ƙi baka kuɗin kuma an sayar? Sannan ba a sa hasada ma juna? Sannan ba a zuwa wurin bokaye don a hana wani ciniki? Duk waɗannan ana yi, da rinto da cin bashi ba biya, da ƙarya da rantsuwa akan ƙarya, duk ana yin su a kasuwa. Ba gurin da yake tattara waɗannan abubuwa, kowane irin gida baya iya tattara waɗannan al'amura kamar yadda kasuwa take iya tattara su. Haka ne ko? Shi yasa abu gabul bilad, gurin da ya fi zama abun haushi, abun ƙi, babu kamar kasuwa. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa li'annaha buyutu ta'at wa asasuha ala taqwa wal masajid mahallu nuzulir rahma wal aswaqu bidduha. Da ya zo sharhin wannan hadisin, Imam Nawawi sai yake cewa ai abin da yasa Allah yake son masallaci, kuma masallaci yafi komai soyuwa a gurinsa a dukkan gurare, ya ce li'annaha buyutu ta'at, saboda masallaci ɗakuna ne ko gidaje ne na da'a. Duk wanda ka gan shi ya zo, yana ɗaya daga cikin abin da ake hana mutane a masallaci. Wannan abu sai mun zo kansa. Saura kowa ya kashe wayarsa, ko silent ne ka kashe ta kawai. Kowa ya fitar da wayarsa ya kashe. Yanzu umurni nake bayarwa saboda ni ne oga kwata-kwata. Yawa. Li'annaha buyutu ta'at, kar mu sake jin motsin wayar wani, saboda kada ma wata kalma ta gushe maka. In ka sa a silent, wataƙila in an kira za ka iya buɗewa ka fita. To ba silent ɗin ma yanzu, sai dai kawai ka zauna ka saurare mu. In mun gama muka tafi, ka ce kai wannan wani irin malami ne ya cika tsanani. Li'annaha buyutu ta'at, domin masallaci ɗakuna ne na ɗa'a. So duk wanda ka gan shi a masallaci yana yi ma Allah ɗa'a ne. Wannan shine abin da musulunci ya sani da kuma mutanen kirki suka sani, in ba irin wannan zamanin ba. A wannan zamanin ne za a samu wani ya shiga masallaci ya yi sata ko? Ana samu. Kaga kenan ai matsala ta faru. A ce mutum ya shigo masallaci ya yi satar kayan masallaci, wannan har kayan Allah ma sata yake. Domin yanzu wannan masallacin da kayan da yake cikinsa duk na Allah ne, ba na kowa ba. Duk na Allah ne, wanda duk ya zo ya sata ya saci kayan Ubangiji. Za mu zo inda Allah yake maganar masallaci nasa ne ba na kowa ba ne. Li'annaha buyutu ta'at, domin ɗakuna ne na yi ma Allah da'a. Wa asasuha, tushen masallaci da aka gina shi, an gina shi ne ala taqwa, akan tsoron Allah. Ba wanda zai shata masallaci ya gina dan kawai yana son ya samu kuɗi. Gara makaranta in ka gina ta za a iya cewa sai an biya, amma ba mu samu wanda ya gina masallaci yana neman kuɗi da shi ba. Ka gina masallaci a ce to duk mai sallah in zai kawo yaronsa sai ya biya kuɗin registration, ba a yi. Ko ana yi? Masallaci ba a masa wannan. Amma makaranta in ka gina ta to za a ce duk wanda ya kawo yaronsa sai ya biya registration ko? Amma masallaci ba a yi. Buyutu ta'at, ɗaki ne na yi ma Allah da'a, kuma asalinsa da tushensa an gina shi akan tsoron Allah. Shi yasa Imam Nawawi ya ce wal masajidu mahallu nuzulir rahama, masallatai a bayan ƙasa su mahallai ne na saukar rahama. Wal aswaqu bidduha, kasuwa kuma kishiyar haka ne. Masallaci wuri ne na fitar da saukar rahama, amma kasuwanni za su iya zama ba haka. Wannan yana nuna maka muhimmancin masallaci. Abu na biyu, nasabaha Allahu azza wa jalla li nafsihi ta'ziman li sha'niha. Allah Ya jingina masallaci ga kansa domin sha'anin girman masallaci Allah ya girmama shi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa annal masajida lillah. Yanzu a nan idan mun zo za a iya cewa masallacin wane, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa. Amma wannan a suna ne. Amma wanen da zai mutu, ‘ya'yansa ba za su zo su ce gado ba, saboda kayan Allah ne. Ko an jingina masallaci da sunanka, sunan kawai an jingina shi ne da kai, amma inda kuɗi ne, to in ka mutu ‘ya'yanka za su gada. Masallaci yana nuna kenan ko an jingina shi zuwa ga wane, to ba wanan ba ne. Duk ranar da wanan ya mutu, ‘ya'ya ba dama su zo su ce to na babanmu ne, don haka a kasafta shi cikin gado. Bai yiwa. Shi yasa ma malamai suka ce kada a gina gida a jikin masallaci, kada a gina masallaci a jikin gida. Saboda in ka mutu za a raba gado, ya za a yi? Dole ka raba tsakaninsa da gidanka. Saboda wannan na Allah ne, baya cikin gado. Wancan kuma yana cikin kayan magada, gidanka yana cikin kayan magada. Dan haka masallaci na Allah ne, Allah ya jingina shi da nasa, ya saka doka fala tad'u ma'allahi ahada. Tare da Allah kar ku bauta ma kowa a cikin wannan masallacin sai Allah shi kaɗai. Fallahu subhanahu wa ta'ala wa huwa maliku kulli shay'in, Allah shine mamallakin komai. Nasabal masajida ilaihi, ya jingina masallaci zuwa gare shi, wa sharrafaha wa azzamaha bi idafatiha ilaihi. Allah ya girmama masallacin ne, ya kambama shi, ya azzama shi ta hanyar jingina masallaci zuwa ga kayansa ne, ba na kowa ba ne. Abinda Allah ya ce nasa ne, in kana da hankali dole za ka girmama wannan abu. Domin kayan gwamnati ma in tana kusa ba a wulaƙanta shi, balle kayan Ubangiji. Masallaci kayan Allah ne, da haka duk mai hankali zai girmama masallaci, ma'ana ba zai wulaƙanta shi ba. Wannan kenan. Falaysat hiya li ahadin siwa, masallaci ba ta zama ga wani mutum ba in ba Allah ba. Kama annal ibada allati kallafaha Allahu ibadahu iyaha la yajuzu an tusrafa li siwa. Kamar yadda ibada ta zama wajibi ba za a sarrafa ta ba sai ga Allah shi kadai, to haka masallaci ma ba za a iya sarrafa shi ba ga wani sai Allah. Imamu Shankiti ya yi magana cikin tafsirin wannan aya wa annal masajida lillah da yake cewa qauluhu ta'ala lillah, da faɗin Allah da ya ce wa annal masajida ya ce lillah, ya ce idafatu tashrif, idafa ce ta girmamawa, an gane, wa takrim, da karramawa da mutuntawa. Kaga manyan mutane da yawa suna so mutane suna son su liƙa kansu gare su. Haka kawai wani zaka ga bashi da dangi, idan Allah ya fifita wani ko da mulki ko da kuɗi, sai ya ta ƙoƙarin raba kansa. Me yake nema? Darajar wannan mutumin ta shafe shi ko a mulki, ko a siyasa, ko a abun duniya, ko a wani abu. Zaka ga mutane suna neman liƙa kansu da inda daraja take, amma ba sa liƙa kansu da irin inda rashin mutunci yake. Ka samu wani tantagariyar ɗan iska a gari, to in an ce wanka ne ma ko gidan ku ɗaya za ka fara, ba ka son a kawo ma wannan magana, saboda dangantaka da shi ma zubar maka da mutunci ne, ko? To ashe kenan da Allah ya ɗauki masallaci ya mayar da shi nasa, to ya nuna girman masallaci, saboda Allah ya liƙa masallaci da kansa. Shi yasa Imamu Shankiti ya ce lillahi idafatu tashrif, ai jinginawa ce ta daraja da karramawa. ولهذا منعت من اتخاذها لأمور الدنيا من بيع وتجارة. Dan haka ma aka hana musulmai da su riƙi masallaci akan al'amuran duniya, khususan abin da ya shafi ciniki ko kasuwanci. Allah ya hana wannan.
Ko cigiya don ɗakin Allah ne, ko cigiya idan ka zo ka tashi ka tsaya a nan, ka ce jama'a waya ta fa ta ɓata. To abinda annabi ya umurci mutane su gaya maka, kar Allah ya sa ka samu. Kaga kenan ai gara ma baka yi cigiyar ba ko? Da ka yi cigiya muminai sun ji a masallaci za su ce to Allah ya sa kar ka samu, kada Allah ya dawo maka da shi. Addu'a ce. Kuma annabi ne ya ce a maka, ko da kuwa za ka fita kai ta gunaguni ka ce mutanen masallaci sun washe ka, oho dai sun bi annabi ne, kuma kai ba za su bi ka ba. Balle kuma ka zo ka kasa, a rinka cewa nawa nawa wannan masallaci lam tubuna bi ba a gina shi dan wannan ba. Umar radiyallahu anhu kana yake cewa almasajidu buyutullahi fil ard wa haqqun alal mazuri an yukrima za'ira. Umar yake cewa masallaci ɗakunan Allah ne a bayan ƙasa, kuma haƙƙi ne ga wanda aka ziyarce shi ya girmama wanda ya ziyarce shi. Ma'ana tun da ɗakin Allah ne, duk wanda ya shigo ya cancanci Allah ya girmama shi, ko kuma ya cancanci ka girmama Allah a cikin abin da ka ziyarta. Domin kai da kai ziyara ka zo ɗakin Allah, to ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin girmama Allah dukkan wasu abubuwa da za su shagaltar an kore su a masallaci. Banda Allah ɗin babu abin da ake ji a cikin zukatan mutane da idanuwansu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku wanda yake nuna muhimmancin masallaci shine hassu shari ala bina'iha. Shari'a ta kwadaitar da al'ummar musulmai su gina masallaci saboda muhimmancinsa. Shi yasa an karɓo hadisi daga Usman bin Affan radiyallahu anhu kale yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul man bana masjidan lillahi ta'ala yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina masallaci domin Allah Maɗaukaki kuma ya gina dan yana neman yardar Ubangiji, to Allah zai gina masa gida a cikin gidan aljanna dan wannan aikin. A wata ruwayar ana cewa za a gina masa gida a gidan aljanna kwatankwacin irin yadda ya ginin. An gane? Ginin ɗan adam ko da an baka a kwatankwaci, ginin ɗan adam bai kama da ginin Allah. Ko da an ce faɗinsa iya yadda kai za a maka, to na Allah ba zai kwatantu da na ɗan adam ba. An gane? Saboda kaga ai wannan gini ne na block da siminti da ƙasa da ruwa. Ginin Allah na kun fa yakunu ne. Saboda haka ba za su ba zamanto ɗaya ba. Ka kaddara kawai Allah zai baka aljanna saboda ka gina masallaci dan Allah. Dan haka ko bada ba complete masallaci ka gina ba. Domin wani hadisin manzon Allah ya ce wanda ya wassa a masallaci ya faɗaɗa shi yana tsinke ko daidai da gidan kanari. Gidan kanari ya kai inda zaka tsaya kai sallah? Kwatankwacin ɗakin kanari ka faɗaɗa masallaci ya ƙara faɗi, za a baka aljanna. To kaga kenan ai nan kam aljanna kusa ce ko? Ga yanzu waɗanda suka wassa a nan ai yafi ƙarfin gidan kanari. Abinda aka faɗaɗa masallacin nan yafi gidan kanari. Ko? Saboda haka Allah zai yi muku sakamako da irin wannan da aljanna. Abu na huɗu da yake nuna muhimmancin masallaci, madahallahu ummaraha madiyan wa ma'anawiyan. Allah ya yaba, ya yi kirari, ya yaba wa masu raya masallaci hissiyan wa ma'anawiyan. Wato kenan da abin da yake zahiri da abin da yake ana jinsa ana kallonsa. Saboda faɗin Allah da ya ce, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Suratul Tauba.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yadda abun yake, masu raya masallacin Allah su ne man amana billahi wal yawmil akhir, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da kuma ranar alkiyama, wa aqama salata, suka ba tsayar da sallah, wa ata zakata, suka ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba wanda suke jin tsoro sai Allah. Ula'ika, waɗannan, an ya fa'asa, waɗannan ana da tsammanin ko tabbacin an yakunu minal muhtadin, za su kasance daga cikin shiryayyu. Malamai sun ce wannan ayar ta haɗa ma'anawiyan da hissiyan. Ibnu Rajab rahimahullahu yayi magana akan wannan, ya ce ummarul masajid, wato imaratul masajid, raya masallaci, ya ce takunu bi ma'anayain, yana kasancewa da ma'ana guda biyu. Ahaduhuma imaratuha hissiya, shine rayar da masallaci din hissiyan, da abin da ake iya jinsa ko ake ganinsa, bi bina'iha wa islahiha, wato shine a gina ta kuma a kyautata ta. Kaga kenan wannan hissiyan ne yanzu wanda aka yi, an gina shi a fili kuma an kyautata shi. Gashi nan yana da kyan gani, babu wani abun da aka yi masa na zane-zane ko na wani abu, amma dai haka kawai in ka shigo sai ya ƙayatar da kai saboda shimfiɗa da yadda aka yi masa. Wannan an yi shi hissiyan, ta yadda aka gyara shi aka gina shi, wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da irin wannan. Wasani ya ce imaratuha ma'anawiyya, wato raya ta a ma'ana shine a raya masallacin bis salati fiha, da yin sallah a cikin masallacin, wa zikirullahi, da ambatan Allah, wa tilawati kitabihi, da karanta littafinsa. Shi yasa nace zan kawo alqur'ani. In kun san ado za ku yi da su a ajiye, ba za a yi karatu ba, ba zan kawo. Amma in dai za a karanta, to shine amfanin, shine a karanta. Ma na san za a karanta insha Allah. Saboda haka wa tilawati kitabillah, da wato karanta littafin Allah, wannan shine ma'anar rayar da masallaci ma'anawiyar, wato bisala, da yin sallah, wa zikirullahi, da ambatan Allah, wa tilawatu kitabihi, da karanta littafin Allah, wa nashrul ilm, da yaɗa ilimi, allazi anzalahu ala rasulihi, ilmin da Allah ya saukar a bisa manzansa, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Malai ce wa qad fussiratil ayatu bi kulli wahidin min al ma'anayayn. Wannan ayar ana iya fassara ta da kowane ɗaya daga cikin ma'anonin nan guda biyu, ko dai hissiyan ko ma'anawiyan. Wato ko dai ma'anawiyan, a gina shi, a gyara shi, an ƙawata shi, shi ma rayar da shi ne. Sannan a tsayar da sallah, a yi dukkan waɗannan abubuwa, yana iya ɗaukan wannan. Sannan Ubangiji ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu wa yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Yace a cikin ɗakunansa shi Allah yayi izini a ɗaga sunansa. Shine za ka ga mai kiran sallah ya zo ya ɗaga, yana Allahu akbar da ƙarfi, an ɗaga murya, kuma a ambaci sunan Allah, a tsarkake shi, a yi masa tasbihi da maraice da kuma safiya. Ma'anansa shine za a yi sallah da magariba na dare, duk sallolin dare suna iya ɗaukan wato abin nan daren magariba, isha, asuba da rana ake yin ta ko da daddare? Na'am, sallar asuba da rana ake yin ta ko da daddare? Na'am, to yaushe wuni yake farawa? Daga ke 12. To shikenan dai, ala ayyati halin, daga alfijiri ya keto, to ya nuna maka an shiga wuni, domin daga nan haramun ne mai azumi ya ci abinci. Ya nuna rana ta shiga kenan, tun da dai ba za a iya cin abinci ba ko sallar rana kenan. Shi yasa ita wannan sallar asuba ta zama tsaka-tsaki, ko za a yi jam'u takdimin ko ta'khirin, ita ba ta shiga. Ba dama ka haɗa sallar abin nan, wato ka haɗa sallar asuba da azhar.
Dan kana tafiya, sai dai ka haɗa azahar da la'asar, ka haɗa magariba da isha, ka bar asuba mustaqilla tana zaune a matsayinta. To Allah ya ce a ambaci sunansa da safe da yamma. Yace rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Wasu mazaje ne wanda saye da sayarwa baya shagaltar da su daga barin ambatan Allah. Wa iqamis sala wa ita'iz zaka, suna ba da sallah, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna jin tsoron wani wuni da idanuwa suke jujjuyawa a cikinsu, shine wunin tashin alkiyama. Ubangiji ya ce suna wannan aiki ko mun ɗora musu wannan aiki domin mu sakanka musu da mafi kyawun abin da suka aikata, sannan mu ƙara musu falalar mu, inji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce Allah ya ce ina azurta wanda na ga dama babu hisabi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Abu na biyar shine hazzara shar'u min ta'tiliha wa man'a imaratiha. Masallaci shari'a ta tsawanta, ta tsananta ko ta yi tsawa akan wofantar da masallaci, ba a kula da shi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ku saka himma ƙwarai wajen kula da masallaci. Shari'a ba ta so a yi watsi da masallaci ko kuma a hana rayar da masallaci da ibada ko da wancan abubuwan da muka ambata. Saboda nassin Qur'ani ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ubangiji ya ce ba wanda ya fi shi zalunci mutumin da ya hana masallaci, ya hana mutane su ambaci sunan Allah a masallaci, ya yi tafiya dan ɓata ko ya yi aiki dan rusa masallacin. Ana in hana mutane sallah to an rusa masallaci. In hana mutane su karanta littafin Allah a masallaci an rusa masallaci, ko da gininsa yana tsaye, domin rayuwarsa an kashe ta kenan. Masu yin irin wannan aiki Allah ya ce suna da wata azaba a ranar lahira mai girma, saboda an rufe masallaci an hana. Don haka dole zamanto cewa masallaci wato muhimmin al'amari ne. Don muhimmancinsa, saboda muhimmancinsa, ko ki har an fara maganar lissafin lokaci? A'a, ku kuwa idan mun tashi me za ku yi a gidan? Sai ku gaya mun abin da za ku yi. Za ku je cin tuwo kenan? To me za ku je yi? Malam ka riƙe time ɗin ka gayyato ni aka yi bayan da aka iya da ni. Min ajli zalik, kuna da jiri ko zan ci gaba kenan ba? Ba magana in tsaya. Yawa. Min ajli zalik, saboda muhimmancin masallaci. Gashi mun saka ka kashe waya da sai mu baka izini ka gaya wa mata fa mun riƙe ku. Ka gaya ma iyalanka yau wani ya zo ya riƙe mutane a nan. Saboda muhimmancin masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bada'a bi bina'il masjid indama hajara ila al-madina. Dan muhimmancin masallaci, babu abin da manzon Allah ya fara da ya hijira zuwa Madina sai gina masallaci, saboda muhimmancinsa. Ibn Taymiyyah yake cewa wato wannan sifa da manzon Allah ya ɗauka ko wannan aiki da manzon Allah ya ɗauka shine mabiya da yawa daga cikin al'umma mabiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama a guri masallaci suke fara kula da shi. Na ga shi za a ga yanzu misali in za a yanka feguna ma ya kamata a yi la'akari da masallaci. Ba anguwa ta tsuke kawai kowa ya gina gidansa amma ba ku da gun sallah. Ai kun bar baya da zani ake cewa. Saboda haka masallaci shine muhimmin al'amari, saboda mai manzon Allah ya assasa masallacinsa mai albarka. A nan ake gina tsoron Allah, a nan ake sallah, a nan ake koyar da alƙur'ani, a nan ake zikirin Allah, a nan ake ilmantar da mutane, a nan kuma manzon Allah yake huɗuba, a nan ne shirye-shiryen siyasar mulkinsa duk ta ƙare a wannan guri. A wannan gurin kuma ake ƙulla wasu al'amura, a wannan gurin ake naɗa shugabanni da za a ce ku jagoranci yaƙi, a wannan gurin ake sanar da ma'abota ilimi, a nan musulmai suke taruwa su yi sallah, a nan ake jinyar wasu, a nan dukkan ayoyin alƙur'ani da Allah ya saukar ake karanta su. Dukkan sha'anin rayuwa da ka sani a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Da ya gina masallaci, nan aka kyankyasa waɗannan bayin Allah. Wannan kenan. Sai adwarul masajid, wato dauru na masallaci, abin da masallaci ke ba da gudumawa. Masallaci yana ba da gudumawa a cikin musulunci wanda bata takaita ba gudumawa da masallaci yake bayarwa akan tsayar da sallah kaɗai. A wannan zamanin namu ne al'umma ta zama kawai masallaci kamar sallah ne kaɗai. Amma a zamanin da ya gabata can, zamanin annabi da sahabbai, masallaci bai zama haka ba. Balma yana ba da wasu abubuwa na tushe, hatta ayyuka da sauransu duka a masallaci ake gina su, a masallaci ake samar da su, a masallaci ake waɗannan al'amura. Saboda haka tarbiyyar mutane da ilmantar da su da ba su ilmi da gina al'umma da yaɗa abubuwa na addini duk daga masallaci suka taso. Sai daurul imani wa tarbawi lil masajid. Tunda an fara nuna lokaci, za mu fara a gurguje. Tarbiyatul ruhiyya, wato abin da masallaci yake bayarwa na gudumawa a wajen tarbiyya, yana daga cikin abin da masallaci ya ƙarfafa a cikin saƙonsa da yake ba wa al'ummar musulmai, wato wadda musuluncin a masallacin ya tattara wannan daraja a matakin farko na abin da ya kamata musulmi ya samu, shine tarbiyyar ruhiyya, tarbiyyar rai. Jama'a, yanzu abin da yake damun mu shine ba mu da tarbiyya ta ruhi. Idan ranka yana da tarbiyya irin wadda ake buƙata, masallaci ya bashi, ya kamata ya zamanto mutum ya zama mai tawadu'i, mutum ya zamanto mai kaskantar da kai, mutum ya zamanto mai tsare amana, mutum ya zamanto mai karamci, mai kyautatawa mutane, mai jin tausayin kansa, saboda me? Amma an yi maransa tarbiyya. Yanzu ga masallaci ko mutum mai sallah ya iya sa hannu ya yi sata, rai bai samu abin da ake buƙata ba, babu tarbiyyar ruhiyya. Mutum ya yi sallah ya iya yin zina, mutum ya yi sallah ya ci amana, mutum ya yi sallah ya yi wani abin da ba shi kenan ba, to lalle bai samu tarbiyyar ruhiyya ba. Saboda haka masallaci shi yake gyara waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa ɗazu akan cewa akwai cututtuka da likita yake ba da maganinsu, akwai kuma cututtuka na zuciya wanda masallaci ne kaɗai yake iya ba da su. Wannan dauru ne na wato na masallaci. Sannan at-ta'aruf wal ukhuwa dauru ne na masallaci, shi yake gina ƴan uwantaka da sanin juna. Wanda yanzu inda za a zo a yi sallar magariba, a yi sallar isha, a yi sallar asuba, za a tambaya ba mu ga wani ba, me ya faru? Ko a ce ya yi tafiya, ko wani ya ce na ji labarin ba lafiya. To daga nan za a fara tunanin to a je a gaishe shi. Ta'aruf da ukuwa masallaci ne ya jawo wannan. Domin in ba dan masallaci ba, wani in ya shiga gidansa, kamar yadda kuke da manya-manyan 'yan boko, wani dama tun ranar juma'a da yamma in ya sai jaridunsa shikenan. In ya shiga weekend din ma sai dai ce a duba masa weekly wane ne wane ne wane ne, a je a siyo, yana nan yana ta kaɗa kafa akan kujera. To amma kaga tunda musulmi ne, dole in aka ce Allahu akbar kiran sallah, to dole zai ajiye jaridarsa kuma sai ya fito. Dole sai an gan shi da azahar, sai an gan shi da la'asar, sai an gan shi da magariba, sai an gan shi da isha. Wannan ta'aruf ne. Kuma duk wanda aka yi sallah biyu ko uku ba a gan shi ba, to sai an tambaya. Za a tambaya tunda an saba ganin sa. To masallaci yake iya ba da irin wannan dauru din. Sa'annan masallaci shine yake iya ba da wannan daurin da ba a iya manta juna, ba a mantawa. Saboda haka ko mutum ya ƙaura, wato ya bar anguwar, to sai an tuna shi. In an zo yin wani abu sai an ci, ah, wane. Wannan duka a masallaci ake bayarwa. Abu na huɗu da masallaci ke bayarwa wajen gina al'umma shine at-tafaqquhu fi din. Yana ba da fiqhun addini. Domin nan zaka samu Malami ya sa littafi bayan an yi sallah ko kafin a yi sallah, a yi darasi a koya wa mutane fiƙihun addini su fahimci addini. Masallaci yake ba da irin wannan guduma. Wani abu banda wannan shine al-islahu bainal mutakhasimain. Masallaci shi yake yin sulhu a tsakanin waɗanda suka yi musu. Inda masallacin ya ɗauki dauru nasa, ko da dai yanzu mun zama wasu irin mutane masu sulhu sun yi kaɗan a cikin al'umma, masu gyara sun yi kaɗan a cikin al'umma, maɓarnata su ne suka yi yawa, masu yaɗa gulma da san a raba tsakanin mutane su suka fi yawa. Domin yanzu inda wasu za su tashi nan su yi ta musu, a yi faɗa, wani ya watsa ma wani wasu abubuwa, shikenan wani sai ya zagaya je ya samu wancan, sai na ga kai da mutumin fa yaya, an ga ƙyale shi, ni ai ba a mun rasar kunya, zan yi maganin shi wallahi. Shikenan kai kuma sai ya ƙara zuga shi, ai wallahi ai dama mutumin nan gaya maka ya dame mu wallahi, gara da kai maganin sa. Shikenan yanzu ba maganar sulhu, ba maganar a'a dan makwabci da makwabci sun yi fada a samu wasu group su je su yi maganar sulhu. Wa in da'ifata ne minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahum. Haka alqur'ani ya nuna. Saboda haka masallaci shi yake ba da wannan dauru din. Ku fahimta cewa dole idan an samu wasu sun samu saɓani, ba Allah cewa yi za a zauna babu saɓani ba, a dole za a iya samun saɓani, amma a samu masu sulhunta. Masallaci shi yake ba da wannan dauru din nasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaka ga yajlisu fil masjid, ya zauna a masallaci, wa yas'aluhu ashabuhu, sahabbansa su rinka tambayoyi, wa yujibuhum, yana ba su amsa. Haka masallaci yake. Idan an samu wasu suna saɓani, kamar yadda ya faru tsakanin Ka'ab bin Malik da wasu sun samu saɓani, manzon Allah yana cikin gida ya ji ana ɗaga murya, ya buɗe labulansa ya yi magana, ya ce su daina domin shaiɗan zai raba kansu. To kaga kenan wannan shine dauru na masallaci idan an ji wani abu da bai dace ba sai. Haka nan alqada'u alal fawahish wa inhisaruha fi mujtama'il muslimin. Masallaci shi yake ba da dauru. Abu na shida kenan ko na biyar wanda masallaci yake bayarwa. Masallaci shi yake maganin alfasha, shi yake kashe alfasha. Domin dukkan masu zuwa masallaci in dai za su sallah tsakanin Allah da ikhlasi da sanin komai, inna salata masallaci shi yake taƙaita rashin tarbiyya a cikin al'umma. Sannan masallaci shine yake gyara mujtama na al'ummar musulmai, sannan shine yake hana wannan alfasha din. Duk masallaci ne yake wannan. Shi yasa Qur'ani Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Imam al-Qurtubi ya faɗa a wannan, Allah ya masa rahama, cikin tafsirinsa yana cewa akhbara bi anna salata tanha sahibaha, sallah tana hana, Allah ya ba da labarin sallah tana hana alfasha ga mai yinta. Dan haka dauru na masallaci yana da yawa a cikin wannan wato al'umma din. Abinda masallaci yake ba da gudumawa yana da yawa a sha'anin masallaci. Sai ad-daurul ijtima'i lil masajid ko lil masjid, gudumawar da masallaci ke bayarwa dangane da jama'a, al'umma da take zuwa. Ko ba komai masallaci yana kulla soyayya kuma yana nuna da'a. Domin yanzu idan an zo ana sallah aka yi kabbara aka yi iqama, liman ya yi kabbara to ya riƙe kowa. Duk wanda ya kabbara da shi to ba zai juya ba sai liman ya juya. Ba dama ko kana sauri ba za ka ce Allahu akbar kai ruku'u ba, saboda ana koya maka da'a ma shugabanci a masallaci. Kuma in ka kuskura abu biyu suka faru da kai ma baka da sallah, saboda kayi wa liman ba daidai ba. In ka riga liman kabbarar haram ko ka riga liman sallamewa, malamai sun tafi akan wannan abu biyu baka samun sallah. In kai ka riga shi ba waɗannan ba, to kayi haramun a sallah. Idan kuma kai daidai da shi to kayi makruhi a cikin sallah, saboda an nuna maka shugabanci. Tarabut na ɗauruwar musulmai, masallaci yake nuna cewa akwai shugabanci a cikinsu, saboda dauru ne na al'umma wadda masallaci yake bayaswa. Wannan yana nuna maka cewa Musulmai duk inda suke to suna da jagoranci kuma suna da wato shugabanci. Sai daurul qada'i lil masjid, wato shine hukunci. Masallaci yana da hukunci, duk da dai a irin wannan al'ummar liman zai iya faɗa, wani ya zo ya ce kawai ku rabu da shi. Allah za ku iya yi, Allah za ku iya. Wani ma dinga cewa dan ya samu muna zuwa sallah, to ka daina zuwa sallar ban dan kawai ya samu muna zuwa sallah, kaji wai yanzu wai ni ne ba da gaskiya. Baka da gaskiya kam dole a ce baka da gaskiya. Dauru na masallaci yana sa a yi hukunci saboda mai jagorancin sallah shi ne shugaba, shi yake jagoranci kuma duk abin da ya shafi wannan ana yin hukunci. Shi yasa ma za ka ga Imam Bukhari ya yi wani babi na babu man qada, mutumin da yake hukunci cikin masallaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunce hukunce da yawa cikin masallaci. Wannan dauru ne na masallaci wanda yake nuna al'ummar musulmai za a iya hukunta ta a cikin masallaci ba tare da samun damuwa ba. Sannan masallaci yana maganin husuma, ana yana hana tayar da husuma, saboda lokacin da aka yi kabbara to kowa ya yi shiru, ba maganar ja in ja, ba maganar kaza da kaza, babu wannan. Wannan shine dauru na masallaci. Sai siyanatul masjid anil adha, tsare masallaci daga kazanta. A tsaftace masallaci yana daga cikin ladubbansa kamar yadda muka gani yanzu. Wannan wajibi ne. Yasa wasu malaman suka ce wa min hadhihi alwajibati tajaha almasajid, yana daga cikin abin da ya zamanto wajibi akan al'umma daura da masallaci. Abu na farko, siyanatul masajid anil adha wal qadr, tsaftace ko tsare masallaci daga abin da zai cutar da mutane ko kuma wani abu da ya shafi ƙazanta, kuma da bibiya sosai bil hifzi da kiyayewa a masallaci, war ri'ayat wa adamu ihanatiha, da rashin wulakantar da masallaci. Dole a yi ta bibiya duk wani abu da aka gani na ƙazanta a cire shi, a rinka bibiya masallaci, ba a san ya zauna da ƙazanta. Wannan abin da ake so kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da wani ya zo ba ƙauye ya zo ya yi fitsari a masallaci, an tada magana iri daban-daban, hayya hayya hayya. Manzo Allah ce ku ƙyale shi ya gama fitsarin, aka ce a nemo ruwa a zuba saboda tsaftace masallaci. Na haka masallaci yana buƙatar wato a tsarkake shi. Imam Nawawi ya ce haramun ne mutum ya fitsari a masallaci, don wancan da ya yi ba abun koyi ba ne, ya yi ne bisa jahilci. An gane, wasu malamai suna ganin ko da da ƙwarya ka shigo fitsari ya matse ka, amma a ƙwarya kai to ba kai daidai ba, saboda masallaci ba wannan gurin ba. Ko ka yi a buta a fita da shi bai taɓa masallaci ba, ba a yi a cikin masallaci ba, duk dai ba a yadda ba. Ala ayyati halin masallaci yana buƙatar tsafta. Banda wannan shine tusamul masjid anil buzar, wato ana tsare masallaci daga kaki da majina da wasu abubuwa da ba su kenan ba. Masallaci guri ne na tsafta. Yasa manzo Allah ya ce wanda yayi kaki a masallaci kuskure ne, kafararsa kuwa shine a ɗebe shi ko a binne shi. Dan haka manzo Allah ya wannan magana lokacin masallatai yashi ne, babu irin wannan daban, babu wannan. Amma ai yanzu kai a ce maka za ma ka kwatanta yin kaki ana ina ganin in dai ba ƙwaya ka sha ba ko tabuwa kai ba za a zo a yi wannan abun ba, ko ba haka ba? Saboda ai daga ganin yadda aka tsaftace wannan gurin ya kamata hankali ya gaya mu. Sa'an nan kuma ana tsare masallaci abu na uku min akli sau, wato shine daga cin tafarnuwa aw baslan aw ma bi ma'ana huma. A tsare masallaci daga dukkan wani abu mai wari. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda duk ya ci tafarnuwa Ko ya ci albasa, kada ya kusanci masallacin mu an. An gane? Malamai suka ƙara aw ma fi ma'anahuma, ko abin da ke cikin ma'anar waɗannan, mimma lahu ra'ihatun kariha, daga duk wani abin da yake da wato warin da ba a so, na abinci ko na abin sha, ko kuma ya sha taba ya shigo masallaci, duk ba a yarda da wannan. Dan haka mashayin taba in ya sha shi ma ya nesa. Akwai mai sha ne a nan? Babu ko? Akwai mai cin nama a nan? Akwai ko? Kaga saboda shi wannan halal ne, babu shakkun ya ba da amsa yana ci. Amma taba yanzu in ka zo ko mai shan ta kana cewa ina mai shan taba, ba zai ce maka gashi ba. To wal ismu ai ma haka ne ko fi nafsika wa karita an yatali alaihi nas. Zunubi shine abin da baka son mutane su gani. Da yawa wani in ya kunna taba yana shan ta haka yana tafiya a fili, in ya hango wani wanda yake jin nauyi sai ya lankwasa ta. To me kenan? Haka ake ko? To a tsare masallaci daga dukkan wani abin da yake a ma'anar wannan. Shi yasa wani hadisin aka ce wato wanda ya ci abin nan athawm da basal da wani abin da yake kama da wannan duka ya nesanta wato kansa daga ciki. Sannan tsare masallaci a wajen shiga da wani abun da zai cutar da musulmai na makami. Haka kawai zai ka shigo masallaci da wukarka a zare, kowa zai fara cewa wannan ya dai. Akwai masu shigowa masallaci da bindiga ko? Wannan sai ka yi ta can haka, ko baka san gurin ba? Ni dai ba zan ce komai ba, amma dai na san ka gane. Masallaci da bindiga, wanda duk yake kusa da wanda yake ɗauke da bindiga to a tsarge ki. Wannan shine abin da annabi baya so. Kada wani mutum ya tsoratar da mu. Shigo za mu yi sallah da nutsuwa, muna buƙatar nutsuwa, ka firgita mutane, ka fito da takwabinka a zare, ko ka fito da wuƙarka a zare, ko bindigarka. Duka wannan manzon Allah ya hana wannan, ya ce ka riƙe kayanka saboda kada ka samar da musulmai da abin da ba shi kenan. Da haka waɗannan duka suna daga cikin abin da ba daidai ba. Wasu malamai sun ƙara suka ce hatta datti, mutum da datti dukun-dukun yana fitar da iskar da ba ta da daɗin sheƙa. Mutum ya ƙi yayi aswaki, ya ƙi yayi makilin, ya bar bakinsa yana tasbih. Wasu haka zaka ji cikin ruku sai ka ji warin bakin wani yana zuwa maka. Ba daidai ba ne. Dan haka an zo gaban Allah ne a tsaftace shi ai komai. Akwai wasu abubuwa kuma da suke tashi suna da yaji. Mutum ya shafo man tega ko ya shafa man grease saboda ƙasar kafarsa kawai tana faso, ya zo kawai ana jin warin grease. Duk ba a buƙatar wannan a masallaci. An gane? Shi yasa malamai suka nesanta mashayin taba daga masallaci. Shi ma in ya sha ya nesa da masallaci. Akwai wani littafi sunansa at-tadkhir, wani ɗan ƙaramin littafi ne, ni dai ina da shi. Ya yi maganganu akan taba, ya ce ba daidai ba ne mutum ya sha ya zo yana numfashi, numfashinsa yana damun mutane. Ta ai matar mai shan taba ita ma tana da ɗan aiki kafin gaban. Amma dai gara rubuta kada wani ya ce mun dame. Duk da cewa suna ta kare kansu suna cewa taba wai ba ta da nasu, wai karahiya ne. Ko daga ina aka samo karahiya uku? Wai shan ki banza barin ki banza, in jiwa ba zai yiwu ba wajen Allah, ba haka ba ne. Ka taba ganin wanda ya taba kawo gudumawar sigari masallaci ce a kunna dan ya kanshi? Akwai wanda ya taba wannan garajen? Amma mutane nawa suke kawo turaren wuta a kunna a masallaci, ko ba haka ba ne? To dan me ba a kawo gudumawar sigari? Har kawai ka zo ka balle kwali da zai kunna ta nan, nan ma kunna, ko kunna. Zai yi ko shi mai shan bai isa wannan tunanin ba wannan.
Da Allah a daina shan taba. Likita ma ya gaya maka daina, ko kamfanin ma ya ce a daina, ya ce akwai danja. A tsare masallaci daga ɗaukaka sauti a cikinsa. Ya ce fa min ɗabi'atil masajid annaha darul lil ibada, cewa yana daga ɗabi'ar masallaci cewa shi gida ne na bauta ko ɗaki ne na bauta, wa taqarrubu ila Allah azza wa jalla, da kusantar shi Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan masallaci. Don haka ana son a samu wani yanayi wanda zai sa mutane su zamanto masu kushu'i, masu nutsuwa, wadda zai yi munasaba da su wajen ɗaukaka sunan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka malamai suka ce wajen huɗuba sai an ɗaga sauti, wajen karantaswa na Alƙur'ani sai an ɗaga sauti, wajen aiwa mutane bayani na ibada sai an ɗaga sauti. Irin waɗannan ba sa cikin abin da aka hana wato ɗaukaka sauti. Shi ya ce daga cikinsu akwai an yakuna bi zikrillahi wa qira'atil qur'ani wal mawa'iz wa ta'limul ilma wa ta'limihi, amma kana min zalika li hajati umumin ahli al masjid ilaiha. Saboda masallacin da suke masallata a ciki suna da buƙatar waɗannan, suna da buƙatar a musu wa'azi kuma su ji, suna da buƙatar a ilmantar da su su ji, suna buƙatar a karanta musu alƙur'ani. Wannan akwai cikin buƙatar su, suna da wannan. Amma in ba wannan ba, babu wani abu wanda ya kamata a daga murya dangane da abin da ya shafi wato al'amarin duniya. Waɗannan suna daga cikin ladubba da ake buƙatar masallaci ya kasance, wato ya kasance mutanensa suna gudanar da ayyukansu cikin waɗannan abubuwa. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa shine wato mutanen da ba sa son tsabtace kayansu. Yanzu wannan masallaci ka dube shi, wani zai zo da baƙin mansa da komai, kuma makaniki ni ba da kai nake ba, magana ce nake ta ɗakin Allah a tsaftace shi. Ko ranar Juma'a za ka ga ana irin wannan. Wasu wai ba su san cewa Juma'a ta kai ai mata ado ba, wadda manzon Allah fa cewa yayi, wanda yayi wanka ya saka kayansa masu kyau, ya shafa mai, ya saka turare, ya gyara gashin kansa, ya sa kayansa ya tafi masallaci, ya yi nafila raka'a guda biyu, bai tsallaka wuyan kowa ba, ya saurari liman ya yi huɗuba, aka yi sallar Juma'a da shi, mun gafarta masa duk kurakuransa na satin. A wata ruwaya har da ƙarin kwana biyu, kaga gafara na kwana 10 kenan. To duk in duk sati zaka samu wannan. To amma zaka ga wasu da yawa ba sa wanka dan Juma'a. Sai ka rasa me dalili. Idan mutum yana makanikanci ne ko yana wani aikin datti, me zai hana shi ya tafi da kayansa? Idan lokacin sallah ya yi, ya wanka ya sa kayansa masu kyau, ya je a yi sallah da shi. Idan ya dawo ya tuɓe ya ajiye su, ya ci gaba da saka kayansa ya nufa. Kuma duk wannan uzurin da yake bayarwa na cewa aiki yake yi, duk wannan uzurin baya kawo su in zai je wajen budurwarsa. Ba zai je ƙofar gidansu ya tsaya ba da dukun dukun in ta fito ya ce mata daga makanikanci ne ko daga leburanci ne, ke baya yi. Duk tsari, duk yadda za a yi, duk wani furmutsi sai ya je ya yi wanka, ya saka kayansa masu kyau, sannan zai je ya ganta. Wai Ubangiji ne zai je ya gan shi da munanan kaya ranar Juma'a ma jama'a. Ƴaƴan musulmi suke wannan. Ranar Lahadi da wuya ka ga wani makaniki ya sa kayansa na makanikanci ya je coci. Wallahi da wuya. Zai yi wanka ne ya sa kaya masu kyau ya tafi. Kai ne baka girmama masallaci wurin Allah, kai musulmi kai ne da wannan. Kuma duk yawanci ƴaƴan musulmi haka suke, suna da wannan matsalar. Wai juma'ar bata isa a bata wannan matsayin ba, duk da annabi ya faɗi. Saboda haka sai in zai je wajen budurwarsa, ita kam tana da girma da daraja. Tunda za ga yanzu zamanin ruwan nan, ko da hadiri, ko da hadiri ga su nan za ka tambaye su, ga mutum hadiri ya taso ana cewa ina za ka je, ga hadiri yana cewa ba komai, ba komai, in jiwa ba komai, da komai mana, wai zai tafi wajen wai rabin ransa. Haka suke yi, sun ba ta daraja, sun kamba mata, Sosai, har karanta littafi suke don su je su yi ƙarya. Duk suna yi matasan nan. Bayan wankan ma har karatun littafi ake dan aje a yi ƙarya kawai, amma wajen Allah ba za a gyara masa. Kana yi ko? Eh mana. Allah ya kyauta. Saboda haka do Allah, masallaci wuri ne na neman rahama, a yi ƙoƙari a tsare masa waɗannan mutuntaka da irin waɗannan abubuwa da aka ambata da sauransu. Muna muku fatan alheri da kuma fatar da addu'ar Allah ya karɓi wannan aikin naku, ya saka ku a cikin gidan rahama. Duk wanda ya ba da gudumawa ko ta shawara ko ta kuɗi ko ta aiki da hannunsa ko da wani abu, na tabbata zai samu kamisho ila yawmil qiyama. Man sanna sunnatan hasana, wanda ya kafa wata hanya mai kyau, to yana da lada, kuma ladan har ranar tashin alkiyama. Allah karɓi wannan aiki da aka yi. Muna fata Allah ya mana albarka, Allah kuma ya raba mu da dukkan wata fitina. Wannan jihar tamu muna addu'a Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya, ya buɗe mana dukkan ƙofofin alheri a cikinta, ya rufe mana dukkan ƙofofin sharri a cikinta. Waɗanda suke jagoranci muna addu'a Allah ya musu riƙo da hannayensu, ya taimake su wajen sauke amana da alkawari da suka yi ma al'umma. Allah Ubangiji ka yi ma iyalanmu da gidajenmu da iliminmu da dukiyoyinmu da ƙasarmu albarka, ka tsare mu, ka zaunar da mu lafiya. Da wannan muke muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.